Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Fata, babi na 22. Sun gama isar da saƙon Mama sun juyo gida. Karaf wannan bawan Allah na kwanakin baya mai suna Nura da ya taɓa biyo su ya zo giftawa. Karaf idanuwansa ya sauka a kan na Faltum, wacce ta haɗa rai sosai saboda ganin kallon ƙurillar da yake mata. La Faltum, ga mutuminki, Salma ta faɗa tana dariya. Na bar miki shi domin ni ina da mijina, ta faɗa ranta a ɗaure. Ai kuwa da na ji daɗi, domin kin san ni ɗin babu market. Don Allah tsaya ki gabatar da ni, wallahi ina son shi ne, cewar Salma tana maraice murya. Amman ba ki da hankali, da sadakina a kana wani kula ƙato, Faltum ta faɗa tana kuma sake sauri, domin yau a ƙafa yake ba a mashin ba, ya kuma kusan cin masu. Ai na san da haka, amma ganin maganar daga bakinki zai fi ganin darajarta. Harara ta ɓalla mata, ya daɗe bai ga darajarta ba. Kin san by mistake Aliyu ya zo ya gan ni da mutumin nan wallahi sai ya kusan kashe ni. Babu ruwana, kar ki ja min mutuwar aure. Dariya Salma ta fashe da ita har da darawa, tana mamakin yadda Faltum take shakkar wannan likita, tare da tsananin gudun ɓacin ransa. Ita fa yanzu zargi take, anya son da Faltum ke wa wannan Aliyun kuwa shi yana mata shi? Ta ga tun da suka dawo bai kawo ƙafar shi nan ɗin ba, sai maganar aure, da kuma yau da ta ji labarin zai zo. Amma sai ta bar abin a ƙasan ranta, saboda ta san ta fidda shi fili to fa kaca-kaca za su yi da Faltum, ba fa za su wanye lafiya ba. A daidai kwanar gidansu Nura ya iske su, tare mata hanya yana duban ta tare da haɗa hannayen shi guri ɗaya, cikin tsananin tausayin kanshi da azabar soyayyarta. Ke mai yake dubanta. Ita ko ta haɗa rai kamar za ta yi kuka, domin ƙiris take jira ma ta saki kuka, take kallonsa, so take ya ba ta hanya ta wuce. Cikin rawar murya Nura ya fara magana. Don Allah, don Allah ki taimaki rayuwata, soyayyarki za ta kashe ni, please Fatima. Da yake tun wancan lokacin ya san sunanta ta dalilin Salma. Ita ko Salma me za ta yi in ba dariya ba? Haka ta toshe bakinta tana dariya, ganin yadda take hango tashin hankali a idanun Fatima. Don Allah ka yi haƙuri, an yi min miji, bikina sauran sati ɗaya. Amma ga 'yar uwata nan Salma idan kana son ta. Ta faɗa muryar tana rawa. Da sauri ta shammace shi ta wuce ta yi gaba, da sauri har tana cin tuntuɓe. Wani irin yanayi ne ya fizgi Nura. Da sauri ya kuma bin ta tare da kai hannun shi jikinta. Ya ja mata mayafinta wanda hakan ya ba wa mayafin damar zamewa, ya faɗi ƙasa. A lokacin idanun Aliyu ya kai kansu. Da sauri ya dakata da dariyar da yake ta diramar yaron Alhaji Sadiq. Ya tsira ma wajen da suka ɓullo idanu, duk da bai ga fuskokinsu ba amma hakan ya ɗan sosa ranshi. Mai yasa wasu mazan suke haka ne? Amma ya fi ganin laifin budurwar da ta saka wannan ɗan mutsulin mayafin da har ya yi nasarar faɗuwa. A ransa yake godiya ga Allah da Fatima take ma'abociyar saka hijabi, don shi bai taɓa ganin ta da mayafi ba, kuma yana jin a haka za ta tafi har gidansa, don shi ko a lefe ba ya jin zai saka wani mayafi. Cikin tsoro Faltum ta ja mayafinta ba tare da ta tsaya bin rashin darajar da Nura ke son yi mata ba, ta yo cikin layin da sauri da sauri, har tana haki. Salma na bayanta na mata dariya, kuma hakan shi ya yi daidai da sanda suka haɗa idanu ita da Aliyu. Cak ta tsaya, jikinta yana faman rawa. Idanuwansa kaɗai ta kalla ya kafe ta da su, wanda kallo yake mata na mamaki da al'ajabi. Hakanan tana hango tarin rigima a cikinsu, har Salma ta dafa kafaɗunta. "Sister, are you okay?" Mayar da ajiyar zuciya ta yi. Salma, likita ya ga abin da Nura ya yi min fa, na shiga uku. Da na sani ban fito ba. Waigawa Salma ta yi, babu Nura, babu alamunsa, ma'ana ya gudu. Gabanta ta kalla, wata azababbiyar mota ta gani fake a ƙofar gidansu, wacce bata taɓa ganin irin ta ba. Maza ne kyawawa a jikin motar su biyu, sai dai ɗaya ya fi ɗaya tsayi. Marar tsayin shi ke ta famar magana a waya, ya juya bayansa, wanda ya fi tsayin kuwa sanye yake da wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya. Cikin sauri Falmata ta ƙwace hannunta a na Salma ta zura a guje ta yi gida ta bar Salma a wajen.
Cikin aro jarumta Salma ta ƙarasa wajensu, domin a ganinta rashin dacewa ne, su zo tun daga wani garin domin 'yar uwarsu, sannan su gan su su wuce su su ƙi kula su. Ai ko Faltum ta yi masa haka, ita kam bai dace ta yi hakan ba. Salma ta yi a natse, wacce Fahad kaɗai ne ya amsa, wanda sai lokacin ya kammala wayar ya juyo. Sannunku da zuwa baƙinmu, da fatan kun iso lafiya. Ta faɗa tana kallon Aliyu wanda ya tsira wa waje ɗaya ido, alamun hankalinsa ma sam ba ya kanta. Lafiya ƙalau alhamdulillahi, cewar Fahad yana murmushi. Yawwa, sunana Salma yayar Faltum amarya, tana wa baƙi barka da zuwa. Amma please wane likitan nata a cikinku? Jin ta ambaci sunan Faltum ya sa Aliyu juyowa, ya zuba mata ido yana kallon ta cike da tarin mamakin maganar da ta fito a bakinta. Ga shi nan sunan shi Aliyu, ni kuma ɗan uwan shi Fahad, yaya shirye-shirye? Dariya Salma ta yi. Wai shiri kam muna ta yi, Allah dai ya nuna mana lokacin. A daidai wannan lokacin Baba Hassan ya ƙaraso, ganin motar shi ta faso layin ya sa Salma ta yi musu sallama ta bar wajen, tana mamakin halin angon 'yar uwar tata. Lallai Faltum tana da aiki, wannan miskilanci haka, amma fa guy ɗin ya yi mugun haɗuwa, dole ma Faltum ta gigice a kansa. Salma take faɗa a cikin ranta, har ta isa cikin gida. Sai da Baba Hassan ya gyara fakin, sannan ya fito bakinsa ɗauke da fara'a, yake ba su haƙuri na rashin halartar su da bai ba da wuri. Da ladabi suka zube a ƙasa suna gaisar da shi. A gurguje ya musu iso har cikin gidansa, a nan ɗakin da suke saukar baƙi, wanda ya ji gyara na musamman. Zama suka yi a kan lintsima-lintsiman kujerun da ke ɗakin, suna ƙara gaisawa da Baba Hassan ɗin sosai. Tashi ya yi ya ce musu yana zuwa. Cikin gida ya shiga, ya umarci su Asiya a kan su shigar musu da kayan abinci. Ido cikin ido Asiya take duban shi cike da murna. La uncle, daman za mu sake haɗuwa? Ashe kai ne za ka zo. Na ji an ce kai za ka auri Yaya Faltum. Ta faɗa tana aje kular da ta ɗauko a hannunta. Cikin murmushi kaɗan yake duban Asiya. Ga ni nan na zo gare ku Princess, duk da kun gudu kun bar ni ba ko sallama, ya faɗa yana ɗage mata gira. Kunya ce ta kama Asiya, da sauri ta bar wajen tana dariya. Kamar wasu sarakai haka aka yi ta shigo musu da kayan abinci da ya yi matuƙar girgiza su. Duk da su ba baƙin ganin komai na daga cikin kayan abincin ba ne, amma karamcin da aka yi musu shi ne ya fizgi hankalinsu. Lokaci ya ƙure, don haka Baba Hassan ya sa Khalifa ya kai musu ruwan alwala, suka fita suka jera a masallaci domin yin sallar magariba. Lokacin Fahad ya leƙa mota don ya ga yaron Alhaji Sadiq, wanda ya ga wayam, da alamu fa yaron tun shigewarsu ya yi tafiyarsa gida. Cikin mamaki Fahad ya kulle motar ya bi su Ali zuwa masallaci. To ko da aka idar Baba Hassan da kansa ya musu jagora har falon Mama domin su gaishe ta. Aliyu daga baya ya dakata saboda bai tsammaci hakan ba, shi ya sa ya sako ƙananan kaya. Cikin mutuntaka Mama take musu ban-gajiya na hanya kafin ta yi gyaran murya. Ikon Allah, ka ga abin da Allah ya ƙaddara ko? Ashe likita kai ne mijin Fatima? To Allah ya ba ka ikon riƙe ta da amana. Ina muku fatan alkhairi. Gaba ɗaya maganganun sun saka shi a kwana, domin komai ya kwance mai. Ta yaya ya zama mijinta har iyaye suka shiga maganar bayan ya san shi ɗaya yake yaƙin neman soyayyarta? Da tarin tambayoyi fal a cikin ranshi suka koma masaukin su Baba Hassan. Baba Hassan ne ya ce su ci abincin yana zuwa. Shi kam bai iya kai komi bakinsa ba. Haka ya zuba wa waje ɗaya ido, yana jin tashin ƙamshin miyar kajin da Fahad yake ta kai wa cikinsa, amma shi kam ko ruwa ya kasa kaiwa bakinsa. Wajen awa guda Baba Hassan ya shigo, lokacin Fahad ya kammala cika cikinsa, ya tattara kulolin waje ɗaya ya koma mazaunin shi. Baba Hassan yana zama saman kujera, su kuma suka sauka ƙasa. Masha Allah, na yi farin cikin ganin Aliyu a natse, wanda kallo ɗaya na yi masa na ga zahirin natsuwar shi tare da ilimin shi. Tabbas na san ban zaɓa wa yarinyata mutumin banza ba.
To Aliyu, Fatima dai marainiya ce, ni da mahaifinta tagwaye ne, ƙaddara ce ta mayar da su Gombe, amma ba rashin gata ba. Daga cikin ƙaddarar kuwa har da haɗuwarku da ita, wacce duk muna da labarin irin taimakon da ka yi wa ita mahaifiyar tasu a asibitinka, mun gode matuƙa. Satukan da suka gabata mahaifinka tare da ɗan uwanshi suka tako takanas har nan suka nema maka auren Fatima cikin daraja da sanin ya kamata da kuma tsari na addini, wanda bayan 'yan shawarce-shawarce da bincike muka amince muka baka auren Fatima. Yanzu haka bikin sauran kwanaki 6. To Aliyu, ga amanar Fatima nan, ka zama uwa uba gare ta a Gomben nan ba ta da wanda ya fi ka. Yadda soyayya ta sa ka nemi aurenta, Allah ya sa soyayya ce za ta ɗore muku. Yanzu haka kai miji ne a gare ta, domin sadakinka yana kanta, shaidu kaɗai suka rage a ɗaura aurenku da ita. Tun da Baba Hassan ya soma maganar, Aliyu ya ji kansa ya fara hayaƙi. Mai ya kamata ya yi? Ta yaya su Abba suka san inda su Fatima suka dawo, har suka nema mai aurenta? Dama da sadakin shi a kanta ta yarda wani ƙato ya ja mata gyale, kenan ba ta son shi. Tunda har maganar aurensu ta shiga ba ta bar kula wasu mazan ba, banda tarukan laifin da ta yi masa na guje masa tsayin watanni. Furzar da wata zazzafar iskar cikin bakin shi ya yi, tare da ƙara lafewa a ƙasan kafet. Maganganun Baba Hassan suna mai amsa kuwwa cikin dukkan kunnuwan shi. Komai ya zo mai a bazata. Har Baba Hassan ya ƙare maganarsa bai iya haɗa idanu da shi ba, sai da ya kammala jawabin shi, sannan Aliyu ya ɗago yana mai cewa, "Na gode Baba, Allah ya ba ni ikon riƙe amanar da ka danƙa min amin," ya faɗa a kunyace. Murmushi Baba Hassan ya yi tare da miƙewa tsaye, yana yi masu sallama, tare da cewa zai turo musu Faltum ɗin. Fahad kaɗai ya kuma yi mai godiya. Shi ko Aliyu saman kujerar ya koma ya zuba wa hanyar ƙofa idanu, ƙur, babu ko ƙiftawa. Ganin komai yake kamar a cikin mafarki. Daga cikin gida kuwa, Mama ce ta tashi da kanta ta kuma gyara Faltum. Wannan karon ce mata ta yi ta ɗora lufaya a saman kayan nata, wacce ta kasance jar kala, ta kuma ba ta wasu turaruka masu sanyin ƙamshi ta shafa. Hoda ta kuma gogawa a fuskarta, tare da ɗan man leɓe kaɗan. Nan da nan ta ƙara haskawa. Kalar fatarta mai tsada Black Beauty ta kuma bayyana. Ƙirjinta yana dokawa tamkar zai faɗo. Ta zura takalminta ta yi wa Mama da Asiya sallama, ta wuce gidan Baba Hassan, inda a nan sitting room ɗin gidan dama aka sauke su. Sai da ta ƙara dakatawa ta saita natsuwarta, sannan ta isa gaban ƙofar ta ja labulen a hankali, bakinta ɗauke da sallama, cikin zazzaƙar muryarta. Kusan ƙwarewa ta yi sakamakon wani irin sassanyen kallo mai ɗauke da wasu irin ma'anoni da ta ga gogon nata na yi mata. Sakamakon idanu huɗu da suka yi da shi, ya wani kafe ƙofar da kallo kamar zai fita daga ɗakin. Ƙafafuwanta ne suka yi sanyi, jikinta ya hau rawa. Da ƙyar ta kuma saita kanta kana ta ja ƙafafuwanta da suka yi mata nauyi ta ƙarasa shiga cikin ɗakin. Rashin kuzari ya saka ta zubewa a ƙasan kafet ɗin. Murya cikin sanyi take gaishe su. Fahad kaɗai ya amsa banda Ali da ya wani kafe ta da manyan idanuwan shi, yana kallon ta gaba ɗaya. Ta sauya mai a 'yan watannin da ya bai ganta ba. Ta yi wani ƙiba ta yi fresh abinta. Shaidar shi kaɗai yake fama da rashin bacci a kanta kenan, ita ko ko a jikinta. Duk wasu kwandunan masifa da ya ɗauko zai sauke mata, ya ji sun zube. Kawai wani ƙara son ta ne yake mai yawo a cikin ɓargo da zuciyar shi. Ya tabbata son ta a jininsa yake. Yana mata wani irin so wanda bai san adadin shi ba. Hira suke da Fahad cikin alkunya, wacce duk rabi tambayar ta yake mai da me take buƙata na biki. Muryar ta ce ta dawo da Aliyu daga duniyar tunanin da yake a kanta, inda take ba wa Fahad amsa. "Kawai lufaya dai zan yi sai dinner idan da hali," ta faɗa tana ƙunshe kanta cikin lufayarta. Cikin son ya cusa mata takaici ya ce, "Babu wani bidi'a da za ki malama, na soke ɗaurin aure kawai za a yi."
Ya wani faɗa fuska a cushe ba alamun sakinta. Haba bro, ka rabu da ita mana ta yi abubuwanta. Abu duk na lokaci ɗaya, tun da yarinyar nan ta zo take gaishe ka, ba ka amsa mata ba, sai a wannan kai magana. Fahad ya faɗa masa hakan. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka bar shi, ko ma ya ce na yi na fasa wallahi, ni ba na neman fitina." Sarai ya san da biyu ta yi maganar, wato shi ne mai neman fitinar. Mai hali dai ba ya fasawa, wato har yau tana nan da tsiwar nan tata. Dariya Fahad ya yi ganin yacce ta yi maganarta a sake hankali kwance, sannan ya ce mata, "To ni bara na bar ku ku ɗan gaisa, ina mota idan kun kammala." Jinjina mai kai Aliyu ya yi ba tare da ya tanka mai ba. Fitar Fahad ya sa falon ya yi tsit. Daman shi ne mai maganar kuma ya fita. Tsayin mintuna 10 falon ya ɗauki shiru sai ƙarar sautin bugun zuciyoyinsu. Ganin ya yi mata banza kamar bai san da ita a wajen ba, ya ɓata mata rai. Yunƙurin miƙewa take yi. Shi ko zuba mata idanu ya yi domin ganin gudun ruwanta. Ƙafafuwanta ta miƙe tare da nufar inda yake zaune ɗin. Zama ta yi a gefensa har kafaɗunsu na gugar na juna. Ƙamshin tsumammen turarenta ya bugi hancinsa. Lumshe idanu ya yi, gaba ɗaya kasala ta gama cika mai jikinsa. Cikin murya mai fizgar hankali take masa magana. "Wannan ba halin Aliyuna ba ne shariya wa Fatimansa. Tun jiya na ƙi bacci ina zuba wa hanya idanu. Ashe kai ba ka ɗauki na?" Ta faɗa kamar za ta yi mai kuka, domin ita kaɗai ta san mai take ji a game da shi. Gaba ɗaya muryar tata ta gama kashe mai jikin shi. Yana masifar son ya ga mace tana mai shagwaɓa. Yana jin zai iya sadaukar mata da komai nasa, matuƙar za ta langaɓe mai ta narke mai kamar ƙaramar yarinya. A maimakon ya yi magana, sai ya matso ta ya wani kwanto da kansa saman fuskarta. To masu saurare, bari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya, za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.